Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 46. Ɓangare ɗaya, addinin kakanni suke yi, bautar gumaka, traditional religion, ɗayan ɓangaren kuma Kiristoci ne. Sam waɗannan addinai biyu ba sa shiri da juna, kuma ba sa ga maciji. Fasto Emmanuel, wasu kuma suna kiranta Deborah, ita ce mahaifiyar mahaifiyarki, ita ta kasance cikakkiyar Kirista, irin masu zafin nan ne su, kamun zamanta fasto, ko kuma in ce miki kamun ta girma izuwa fasto, sun ƙulla soyayya da mahaifin Deborah mahaifiyarki, kuma shi mahaifin Deborah yana bin addinin kakanni ne, wanda Kiristoci ba su yarda da shi ba, kuma suna ganin addinin da suke yi ba na gaskiya ba ne. Sannan dangin Samuel, akan cewa Ochendo, sun kasance ƙasurgumammun matsafa ne na bugawa a jarida. An kai ruwa rana sosai kamun dangi biyun nan suka amince da aurensu, wanda sai da Samuel ya yi mata ƙaryar ya koma addininta na Kiristanci, sannan aka yi auren, wanda kuma a zahirin gaskiya bai koma addininta ba, yana nan yana tsafinsa. Bayan haihuwar Elizabeth, mahaifiyarki kenan, sai a lokacin Deborah ta gano cewar Samuel bai bar addininsa ba, yana nan kuma yana tsafinsa. Dalilin haka ta kai sa kotu suka rabu tare da goyon bayan iyayenta, sannan kuma ta ƙwace Elizabeth ta mayar da ita hannunta. Su kuma iyayen Samuel sun ji haushin haka sosai, sai suka yi wani mummunan tsafin da ya yi sanadin rayuwar iyayen Deborah ta hanyar dogon jinya da kuma aman jini. Bayan mutuwarsu hakan ya ƙara tsananta wutar gabar da ke tsakanin familin nan guda biyu sosai, har ta kai ga sai da hukuma ta shiga tsakaninsu. Samuel ba ya zuwa ganin Elizabeth, haka ita ma Elizabeth ba ta zuwa ganin Samuel, kamar ba mahaifinta ba, don mahaifiyarta ta nuna mata cewar ai dangin Samuel gaba ɗaya 'yan wuta ne. Duk lokacin da Nuhu ya zo Nasarawa, yana yawan zuwa can unguwar su Elizabeth, kasancewar yana da abokin da suke aikin mota tare, duk da Chidiebere ba Musulmi ba ne, amma yaro ne yaron kirki, don na jima ina masa fatan hasken Musulunci. To a wannan unguwar Nuhu ya ga ƙawar Elizabeth Lami, kuma ya ji yana son ta. A yanda labari ya zo min, ita Elizabeth ɗin ya samu da zancen kasancewarta babbar ƙawarta, domin ta shawo masa kan ita Mary ɗin. Amma bayan wasu kwanaki kwatsam sai Nuhu ya zo ya same ni da zancen yana son wata yarinya 'yar unguwa wai ita Elizabeth. Ko da ya zo min da wannan zancen koran kare na yi masa, tare da faɗa masa, in har ni ce mahaifiyarsa to ban yarda ya ƙara kallon unguwar ba, balle ma ya ƙara zuwa wajen yarinyar. Tun daga wannan rana kuwa ban kuma jin makamancin labarin ba, sai na ɗauka ya watsar da zancen. Amma me, bayan wasu watanni, sai ga motocin 'yan sanda har biyu a ƙofar gidan nan. Lokacin mahaifin su Nuhu na fama da cutar ciwon ciki na ajali, sai ga sallama, wai ana neman mu a police station. Duk da Alyasa'a bai jin daɗi haka ya kwashi jiki shi da su Lukman da shi kansa Nuhun suka tafi caji ofis. A can caji ofis, sai da aka yi masa tijara sannan aka rubuta yarjejeniya a kan babu Nuhu babu Elizabeth, wai a cewarsu zai ɓata mata tarbiyya kuma ya hure mata kunne. Sosai wulaƙancin da aka yi masa a caji ofis ya tsaya wa Alyasa'a a zuciya, har ya yi wa Nuhu furucin idan har ya sake ya ƙara kula musu 'ya to bai yafe masa ba. Ni kaina kamar zan ari baki wajen faɗa. Ashe a can gidan su Elizabeth kuma, tana can tana ta ihu da kuka a kan ita tana son Nuhu a haka, kuma idan aka raba ta da shi za ta kashe kanta. An ce har coci-coci aka kai ta ana mata addu'a a kan ta dawo cikin hayyacinta, amma tana nan kan bakanta. Wata rana da daddare ta haɗa kayanta ta gudu gidan babanta. A wannan ranar sai da Samuel ya yi shagali, ana ta yanke-yanken dabbobi, saboda ya ƙuntata wa Fasto Emmanuela Deborah rai, sai ya yi alƙawarin sai ya cika mata burinta na auren Nuhu. Ranar da farin ciki Elizabeth ta kwana. A can gidan Fasto Deborah kuwa, ba ƙaramin tashin hankali ta samu ba, don ta san idan har haka ta kasance, sosai za ta samu koma baya daga mabiyanta, don da yawan mutane za su daina zuwa cocinta balle su saurare ta. Har gida ta je ta samu Samuel a kan ya ba ta 'yarta, amma ya nuna mata sam bai san wannan maganar ba, 'yar shi ita ta zaɓi dawowa ƙarƙashinsa.
Amma kuma ga Elizabeth nan, idan ta yarda za ta bi ta to ta kama hannunta su wuce. Amma ƙememe Elizabeth ta nuna ba za ta bi Fasto Deborah ba. Deborah a zuciye ta fice daga gidan. In taƙaice maki dai magana har kotu, kuma Samuel ne da nasara, don Elizabeth ta nuna wa alƙali cewar ba da ƙarfin mahaifinta ya mayar da ita gidansa ba, ita ce ta ji tana son komawa da zama wajen mahaifinta. Ana fitowa daga kotu Fasto Emmanuella ta kira taron 'yan jarida, ta shaida wa duniya ta tsine wa Elizabeth, yanzu ba 'yarta ba ce ba, har sai lokacin da ta dawo wajenta gaba ɗaya. Ta kuma ba ta haƙuri tare da fita harkar musulmin saurayin da take so gaba ɗaya. Duk wannan bala'in da ake yi ashe kullum idan har Nuhu na gari, yana wajen matsafan nan wajen ɗiyar Deborah, a can yake cin abinci. Lokacin da mahaifinsa ya samu wannan labarin a cikin gari, kusan faɗuwa ya kusa yi, kuma dama ga shi ba isasshen lafiya ba. Nan muka tara Nuhu muna masa faɗa sosai. Wani ihu da ya kwantsama min ba ni ba hatta mahaifinsa sai da ya firgita. Nuhu babu kunya ya shiga ce min ke ba mahaifiyata ba ce, ba ki isa ki yanke wa gobena hukunci ba, don haka babu wani banzan da ya isa ya hana ni auren Elizabeth Lami. Dafa ƙirji Alyasa ya yi tare da faɗin, har da ni kake faɗa wa haka Nuhu? Nuhu sai ya riƙe ƙugu ya ɗage kai yana hura hanci. Zamewa ƙasa Alyasa ya yi tare da kallo na, na buɗe baki zan yi magana kenan ya ce, bar shi Saratu, bar shi, ya je duniya za ta koya masa hankali. Ban amince wa ɗan da na haifa ya ƙara yi masa magana ba, sannan ban yarda ya ƙara zamar min a cikin gida ba, sannan duk wani abu da ya san nawa ne ya ajiye ya tafi. Yana gama faɗin haka ya juya ya shige ɗaki. Ina kallon lokacin da yake share hawaye. Shi kuwa Nuhu kaɗa kai ya yi ficewarsa yana faɗin, to sai me don an kore ni? Duniya ai faɗi ne da ita. Wannan rana ita ce ranar da na saka Nuhu a idona na ƙarshe. Daga ƙarshe muka samu labarin wai ya musuluntar da Elizabeth har sun yi aure sun bar garin. Ba su fi wata 5 da barin garin ba Alyasa ya amsa kiran Ubangiji. Amma kin san wani abu? Tsakanin ɗa da mahaifi, kamun Alyasa'u ya cika sai da ya furta kalmar yafiya ga mahaifinki. Wannan shi ne labarin sanadin barin gida da mahaifinki ya yi. Sosai Sara ke kuka kamar ranta zai bar jikinta. Nanne, ina ji a jikina babana ba a cikin hayyacinsa ya muku duk abin da ya muku ba. Ke da kanki kin ce baban mamana matsafi ne, kuma ya yi alƙawarin cikawa mamana burinta, domin ya baƙanta wa mahaifiyar mamana. To wallahi zai iya komai. Daga ciki har da juya ƙwaƙwalwar mamana, kuma jikina ya ba ni. Shi ya mayar da soyayyar da babana ke wa Anty Rosemary izuwa kan mamana, domin ya samu cikar burinsa, tunda tun farko ai Anty Rosemary ɗin Baba ke so ba mamana ba. Nanne akwai alamar tambaya a kan wannan batu. Shiru Nanne ta yi na wasu daƙiƙu tare da faɗin, to Allah masanin gaibu Saratu. Mahaifin mamanki ne kawai zai iya warware wannan ƙullin, idan shi sanadi ko ba shi ba ne. Da sauri Sara ta kalle ta tare da faɗin, yana nan a raye ne? Jinjina kai Nanne ta yi tare da faɗin, daga Samuel har Fasto Emmanuella Deborah suna nan a raye. Dafa Nanne ta yi tare da faɗin, Nanne idan kin yi min lamuni zan je gidan domin na gana da shi mahaifin maman nawa. Murmushi Nanne ta yi tare da faɗin ba shi kaɗai ba har ita fasto ɗin zan so ki kai mata ziyara. Idan kin nutsu zuwa gobe, zan saka a kai ki idan za ki tafi. Zan ba ki kuɗi, sai 'yar wajen Lukman ta raka ki. Da sauri Sara ta ce, Nanne ina da isassun kuɗi. Khalil ya ba ni ATM card ɗinsa domin na yi amfani da kuɗin ciki, idan buƙatar haka ta taso. To masha Allah, faɗin Nanne. Sara kuma tashi ta yi tare da faɗin. Nanne zan fita na ciro kuɗin yanzu, na yi sayayyar. Kin ga goben sai dai kawai mu wuce. Gyaɗa mata kai Nanne ta yi. A nan gaban ƙofar gidansu ta ciri 50,000, kuma a wannan lokacin ne Khalil ya ga alert ɗin kuɗi ya shigo wayarsa, wanda hakan ya nuna masa inda Sara take. Washegari tun ƙarfe 10 Sara ta saka Suhana a gaba akan ta tashi su tafi gidan Samuel. Wai ke ba ki da kunya ko? Kakanki ne kike kiran sunansa gatsau haka? Kaka Samuel za ki ce. Harara Sara ta maka mata tare da faɗin an ƙi a ce kakan, ka ko ba kaka ba. Ka ji wani suna wai Samuel. Ta ƙarasa maganar tare da bushewa da dariya. Ba ki da kirki Maman Twins. Faɗin Suhana tana ƙarasa saka wa Sam'an takalmi. Wai Anty Sam'an da su za mu je? Faɗin Sara.
Hannun Sam'an ɗin ta kama tare da faɗin ƙwarai kuwa. Sauban mu je ka ji, ta faɗi tana riƙe hannayensu. Komai Sara bata ce ba har suka fito falon. Matar Ba Lukman suka samu a falon. Anty za mu wuce, faɗin Sara. To Sara, kar dai a manta a yi addu'a, sannan idan sun ba ku nama kar ku ci. Da to suka amsa sannan suka fita daga ɗakin. Sai da suka ƙara zuwa wajen Nanne suka yi mata sallama, sannan suka fito. Kasancewar babu nisa, a ƙafa suka yi ta takawa har suka gangara. Sun zo wajen ƙofar gidan wani makeken gida wanda gaba ɗaya wanda shi ya haska unguwar. Sai Suhana ta taɓo Sara tare da faɗin, "Sis ga gidan kakarki Fasto Emanuela Deborah." Ɗaga kai Sara ta yi babu abin da idanuwanta suka fara gani sai tafkeken sunanta a jikin saman gidan, Fasto Emanuela Deborah Gabriel House. Lallai matar nan ta ji kuɗi, duk wannan uban gidan nata ne? Gyaɗa mata kai Suhana ta yi tare da faɗin, kuma 'yarta rak kawai gare ta guda ɗaya, mahaifiyarki. Taɓe baki Sara ta yi suka ci gaba da tafiya, har zuwa wani ƙaton ginin ƙasa, rabin katangar ta zube, kana iya hango mutanen da ke ciki. Ga manya-manyan tukwane nan a kan murhun duwatsu har huɗu. Gefe kuma 'yan mata ne su kusan bakwai da ɗaurin ƙirji, wasu kuma ɗan siket ne iya ƙwauri, sai riga da bata gama rufe cibiya ba, da uban kitson attachment har baya, farcen hannu zaƙo-zaƙo da ƙumba. Wasu tsoffi kuma zagaye a kan wani abinci, suna wani abun da su Sara ba su sani ba, don ba su iya hangowa. Can gefe kuma samari ne da manyansu suna shan wani abu a kofi, wasu kuma suna buɗe wannan tukunyar suna ɗibar abin ciki suna sha. Kin ga wancan abin da suke sha a kofi? Sunansa burkutu, faɗin Suhana. Burkutu dai? Sara ta faɗi tana kallon Suhana. Jinjina mata kai ta yi daidai lokacin da suka iso ƙofar gidan. Gafaranku dai, faɗin Suhana. Gaba ɗaya mutanen gidan suka zuba masu idanu. Lafiya? Wata budurwa mai ɗaurin ƙirji ta faɗi. Mun zo wajen Baba Samuel ne, faɗin Suhana. Da hannu suka yi masu nuni da ɗakin, domin idan da sabo sun saba ganin Musulmai suna zuwa gidan wajen Baba Samuel, domin ya yi musu aikin asiri, kasancewarsa shahararren matsafi. Ɗaga asabarin da ke ƙofar suka yi sannan suka shiga. Ɗagowa wani tsamararren tsoho ya yi tare da kallon su. Wani murmushi ya saki sannan ya nuna musu wajen zama. Tare da kallon Sara ya ce, "Jikata 'ya ga Elizabeth, kin zo nan ne domin son sanin mahaifinki Nuhu yana cikin hayyacinsa, ya ƙi bin umarnin mahaifansa ya auri Elizabeth ko?" Da mugun mamaki Sara ta kalli Suhana sannan ta mayar da kallonta izuwa ga Baba Samuel. Murmushi ya yi tare da nuna mata tukunyar tsafin da ke gabansa sannan ya ce, "Duk wanda ya iso ƙofar gidana tukunyar tsafina take faɗa min zuwansa da kuma abin da ya kawo sa gare ni. Ina 'yata Elizabeth?" Shiru Sara ta yi tana kallonsa. Babu ta inda ta hango kamannin mamanta a jikin wannan yamutsatsen tsohon. Sai dai tabbas, ta ga wani baƙin halitta da ke cikin ƙwayar idanuwansa, wanda akwai shi sak a idanun Lami. Dariya Baba Samuel ya yi mai sauti, wanda ya saka Sara saurin kallonsa ita da Suhana. Tabbas hasashenki gaskiya ne. Ni na juya tunanin mahaifinki, sannan ni na sanya soyayyar ƙawar mahaifiyarki ya juye na mahaifiyarki a zuciyar babanki. Elizabeth ba ta taɓa son Nuhu ba, haka Nuhu bai taɓa son Elizabeth ba. Na yi amfani da dutse ɗaya ne na jefi tsuntsu biyu. Na haɗa wannan soyayyar ne domin in wulaƙanta tsohuwar matata Fasto Emanuela Deborah Gabriel. Na biyu kuma domin in rama abin da mahaifin Rosemary ya yi min, kuma na ji daɗi sosai, saboda na rama komai cikin sauƙi. Ya ƙarasa maganar yana dariyar jin daɗi. Miƙewa Sara ta yi tare da kama hannun Suhan ta ce, "Tashi mu tafi Suhan. Tsoro tsohon nan yake bani. Mijinki yana hanya yanzu haka yana cikin unguwar nan yana cigiyar gidanku. Sannan nan da wasu kwanaki masu zuwa mijinki zai sake auren wata yarinya kyakkyawa wacce za ta yi yunƙurin ƙwace miki fada a cikin gidanki. Ba za ku taɓa jituwa da ita ba. Yarinya ce mai tsananin kishi. Sannan uwar mijinki ba ta son ki yanzu. Kuma akwai wani abin mamaki da zai faru kuma zai girgiza uwar miji kuma sannan. Mu je Suhan." Sara ta faɗi da ƙarfi jikinta na rawa. Da sauri Suhan ɗin ta yi gaba yayin da Baba Samuel ya ɗaga murya tare da faɗin, "Idan kina neman wani taimako ki yi gaggawar zuwa nan Cikin 'yan daƙiƙu zan gyara miki komai.